Naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah, ko da yaushe gidan biki domin sa ku nishaɗi. Tunda Allah ya riga ka amarya da ango, da Allah ku yi musu babban tafi saboda nuna farin ciki. A yanzu za mu kira ɗaya daga cikin abokanan ango wanda zai zo wa amarya da ango fatan alheri, ya gaya musu menene ma muhimmancin aure. Kun san dai mu a matsayin mu na musulmi muna alfahari da aure, saboda aure raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda muke alfahari da ita dukkan musulmi na duniya, wanda dukkan wanda ya zo ta nan ya zo, kuma arzikin manzon Allah muke ci. Allah ka bar mu da ma'aiki gurin raya sunnar aure a koda yaushe. Dukkan musulmi ne muku fatan alheri. Naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzon Allah. Gara tafa amarya da ango da Allah. A zan kira malam baban gidan La Uzra, masoyin annabi, in ya je a yi masa babban tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم الزنا، القائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد القائل: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yan uwa mahalarta wannan biki mai albarka, ina taya mu murna da kasancewa a wannan biki na abokinmu da amaryarsa, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ni a matsayina na babban abokinsa nake ba shi shawara, nake tunasar da shi wata magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi umarni ga ango ga amarya yayin da Allah ya sa suka kasance ma'aurata, suka kasance a cikin ɗakinsu. Bayan an kai amarya, akwai abin da ake buƙatar ango ya yi wa amarya don nema musu yardar Ubangiji. Menene wannan abu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ango, yayin da aka yi ma amarya ka ɗakinka, tana zaune a gefen gadonta ko gefen kujerarta, ka cire mata takalmanka ta, a samo ruwa a ɗan bokiti ko roba ƴar ƙarama, ka ɗauki ƙafar amaryarka mai albarka da hannunka mai albarka, ka sa a wannan ruwa. A lokacin ma kalar lallan da aka yi, in baka gani ba, time ɗin zaka gan shi yadda ya kamata. A wannan lokaci ka wanke kafar da hannunka, ka wanke, ka wanke. Bayan ka wanke, sai ka ɗauki wannan ruwa ka fito tun daga ƙofar ɗakin zuwa bakin gidan gaba ɗaya ka yayyafa, in ji manzon Allah. Ya ce duk wanda ya aikata haka, ranar Allah zai saukar da arziki guda 70 wanda da bai rubuta shi a wannan gidan ba. Sannan za a ɗauke talauci da bala'i guda 70 wanda da an rubuta shi a wannan gida. Sannan Allah zai saukar da albarka kan wannan amarya. Sannan Allah zai cika ta da ni'ima. Sannan Allah zai kori shaidanin da suke wannan gida, da tarin abubuwa da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawara akai. Bayan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, Allah bai wani abu a duniya bayan ni'imar musulunci, Allah bai wani abu da ya kai aure daɗi ba, kuma bai wani abu da ya kai aure daraja ba. Ya kamata mu jinjina darajar nan ta aure, kuma mu san me muka yi. Wannan auren sunan shi sunnar manzon Allah. Annabi yana faɗa cewa: "Annikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Aure sunnata ne, wanda ba ya kauda kai ga sunna na baya tare da ni, inji manzon Allah. Wannan auren, Annabi ya zaɓa mana kalar matan da za mu aura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce: "Tazawwajul waludal waduda." In za ku yi aure, ku auri mataye masu haihuwa kuma gwanayen iya soyayya, in ji Annabi. Kar ka auri bagidajiya, kar ka auri bagidajiya, kar ka auri bagidajiya, in ji manzon Allah, wacce bata iya tashin miji daga bacci ba, wacce bata sanya ake kawo miji ruwan sanyi ba, ya ake kawo miji ruwan A'a, ka auri mace wadda ta iya soyayya, saboda soyayya ita ce ginshikin zaman aure. Ya ake tashin miji daga bacci? Duk nauyin baccin mijinki, ba zuwa ake a yayyafa masa ruwa ba, ba zuwa ake a samu gefen gado a doka, "Baban wani, tashi, asuba ta yi." A'a, wani mai ƙarfin fushin da kutufo zai taso, wani da ragi zai taso, wataƙila mafarki yake an miƙo mai wasu manyan kuɗi zai karɓa, kin tashe shi. Amma ne ki riga mai gidanki tashi daga bacci, amarya. Dukkan mace munin ta yana bayyana in tana bacci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in za ku yi bacci, ku kashe wutar ɗakin ku. Me yasa? Kar a bayyana munin mace. Annabi ya fito da darajar mace. Duk rantsi ki dinga riga mai gidanki tashi daga bacci. Dan wannan chatting din a rage, dan wannan kallon a rage, bacci a kwanta da wuri dan a tashi da wuri. In kin riga mai gidanki tashi da wuri, ki je ki dan nut make up ɗan kaɗan, ba sai kin yi mai yawa ba. Ki kintsa, ki dawo gefen gadonki, ki samu babban ɗan yatsanki, hannunki na dama, Ki riƙe babban ɗan yatsansa na hagu na ƙafa, kina ɗan taɓa shi kaɗan, zai dinga buɗe ido, zai ji kamar mafarki yake, zai ji kamar mafarki yake, ya zata hurul ini ya gani. Yana buɗe idon a hankali, a hankali, a hankali, sai ki ce ni ce. Wallahi a lokacin ba lallai ya san menene a kansa ba, amma za ki zo ki tashi miji a firgice. Ba haka ake ba, soyayya ana buƙatar ta. Sannan bayan haka ina baki shawara amarya, ki baƙin ciki da baƙin cikin mijinki. Ran mai gidanki ya ɓaci, to ke ma ranki ya ɓaci ko babu sababi. Mai gidanki ya dawo, gidan aure jami'a ce, ba a karanta wa mace namiji, ita take karanta sa da kanta, saboda namiji ba iri ɗaya ba ne, kowanne daban. Inna sa'yakum lashatta, inji Ubangiji. Kowa akwai yadda Allah ya halicce shi. To namiji mace ce da kanta take karanta sa ya yake. Yayin da ya shigo cikin baƙin ciki, misali mijinki an ɓata mai rai a ofis ko a wajen aiki, ya dawo, ya zo ya zauna, kin fahimci ran shaɓace ki, ba zuwa zaki ki tambaye shi me ya faru ba. A'a, ba a buƙatar haka a soyayya. Ɗauko ɗan tangaran ɗinki, sai kin yi asara. Ka san mace ba abin da take so irin kayan ɗaki. To ki yi haƙuri, ɗauko, farin cikin mai gidanki ya fi duk kayan ɗakin da aka shirya miki a gidanki. Ɗauko ɗan plate, ɗan tangaran, tawo, kina tafiya a hankali a hankali, ki zo kusa da shi irin za ki kawo mishi, sai ki ɗan yi tuntuɓe, sai ki faɗi, sai abin ya faɗi, sai ya fashe. Yana fashewa zai ce, "Kai, me ya faru?" Za ki ce, "Ba dole ya fashe ba? Haba mai gida, ranka a ɓace gaba ɗaya, mood ɗina ya lalace, ya za a yi samu nutsuwa?" Irin wannan in ya faru, idan baƙin cikinsa ya kai guda 100, ranar kin sauke mai shi, bai za a rasa bai fi guda 20 za a samu ba. Bayan haka, in mijinki yana farin ciki, ki taya shi farin ciki. Dan bal ne, ya je kallon bal ya dawo, an ya ci, ya zo yana murna, taya shi murnar. Ita kyalkyala dariya, ke me yake damun ki ne? Kawai gani ne kana nishaɗi, dole in nishaɗi mai gidana, ina da farin ciki bayan kai ne, ba ni da wani farin ciki idan ba kai ba. Wannan yana ƙara soyayya a gidan aure. Bayan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, mace darajar da take samu a gidan miji ba inda za ta same ta in ba nan ba. Aiken mijinki, misali daga ɗakin ki zuwa kicin, idan mai gidanki ya aike ki, "Ɗauko min cokali, ɗauko min cokali," daga tafiya ɗauko cokalin nan zuwa kicin ɗinki, in ji manzon Allah, ya ce Allah zai rubuta miki ladan umara. Dawowar zuwa wajen mai gidanki, Allah zai rubuta miki ladan umara. Bayan haka, duk wacce mai gidanta ya ɓata mata rai ta jure, in ji Annabi, mijinki ya ɓata miki rai kika yi haƙuri, Allah zai baki lada 70,000, in ji Annabi, dalilin wannan haƙuri. Haka kai ma miji, duk mijin da mata ta ɓata mishi rai yayi haƙuri, shi ma Allah zai bashi lada. Don haka kar in cika ku da surutu. Akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar ga ma'aurata yayin da aka yi ma matarka. Ana samun akasi tun daga kai amarya, za ka ga amarya ta je za ta shiga ɗakinta, ta je da takalma a cikin kafafuwanta. A'a, ai wani gida za ki shiga, gidan ibada, cire takalminki, samu ƙawarki ta riƙe miki. In ta riƙe, ki shiga gidanki babu takalmi. Wannan yana ƙara sa albarka. Sannan kina bai bai da shedan tun daga ƙofar gidanki. In kika shiga da izza ko da takama, za ku shiga ne tare da shedani. Sannan duk abin da zai faru kuma zai zo ya faru, aiki ya lalace. Bayan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an shigo ɗaki, ki kama kan mai gidanki, ki kama kan mai gidanki. Me za ki ce? Allahumma inni as'aluka khairuhu wa khairu ma jabalta alaihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jubilat alaihi. Ke ma, kai ma ka riƙe kan matarka, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alaiha. Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka ɗaura mata ta zo wannan gida da shi. Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da ta zo wannan gida da shi. Duk wanda ya wannan addu'ar, in ji Annabi, malam, magana fa ta ƙare, arziki ya samu, zaman lafiya ya shiryu, kwanciyar hankali ba a magana. Malam, abin dai kai ma ka je kai aure ka gani. Samari, a je a yi aure. Mutumin banza shine wanda ba shi da aure, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya samu wani yana sallah a masallaci, sai sallah yake, sai sallah yake. Annabi ya ce, "Wane, ba kai ne kai aure ba ne?" Ya ce, "Ni ne ya Rasulullah." Ya ce, "Me kake?" Ya ce, "Sallah nake." Annabi ya ce, "Tafi wajen matarka, ya fi wannan ibadar da kake. Ka je ka kalli murmushin matarka kawai, ya fi kai sallah raka'a 1000, ya fi." Saboda me? Farin cikin matarka shine wani abin alkhairi mafi girma wanda ya kamata a ce ka samu. Sannan abubuwan da yawa, kar in cika ku da magana a nan.
Ya kamata in ƙara wa ango da amarya fatan alkhairi. Ina muku albishir cewa lallai kun samu wata haɗuwa mafi inganci wadda muke kyauta zaton daga nan har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowace nasaba tana yankewa sai nasabar da aka yi ta dan annabi. Aure kuwa sunnar manzon Allah ce. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya kawo na 'yan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Babangida La Uzura, mun gode, Allah saka da alheri. Kun ji bayani akan aure. Ina sanar da dukkan musulmi gaba ɗaya, Hausa ba ma iya Hausa ba, dukkan duniya, kaɗan daga shawarar da ya bayar ya kamata a ce muna amfani da ita. Mun gode, Allah saka da alheri. Ku yi masa babban tafi da Allah. Thank you.